Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro za ku ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu abubuwa da suka faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka. Ko da ma ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji batutuwa kala-kala a dangane da yadda lamari yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, masu daɗi da marasa daɗi. Kai dai biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro za ka ji abubuwan da suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, sakamakon juyin mulkin da aka yi a shekarun nan da suka gabata, wanda a yanzu haka mai sauraro na san ka san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka ta samu ci gaba 100% tun bayan juyin mulki. Haka zalika kuma na san ka san cewa idan kana ɗaya daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san za ka iya bayyana ayyukan da shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake aiwatarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika kuma na san cewa za ka iya tofa albarkacin bakinka a kan yadda shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka mai sauraro za ka ji abubuwan da suka faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar a yau ɗin nan. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Kotu. Inda wasu 'yan ƙasar da dama ke ganin cewa idan har da gaske ne sojojin da ke mulki na son tsaye da gaskiya da kuma yakar almundahana da dukiyar ƙasa, sai fa sun nuna ba sani ba sabo, yayin da wasu ke ganin cewa batun kama tsohon shugaban ƙasar a ƙarƙashin doka ba shi da tushe. Wakilin ne mai Salisu Bukari ya duba mana wannan dambarwa, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Har yanzu dai za a iya cewa bunnu-bunnu ce wadda ta ki bunnuwa, domin kuwa wannan batu na wasu kungiyoyi da sauran ɗaiɗaikun 'yan ƙasar ta Nijar da ke furta kalaman ganin cewa sai an kama tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Yusuf Muhammadu bisa dalilan tafka ta'asa da aka yi a cewar su wadda ta fice misali a lokacin mulkinsa. Kuma ganin su da kansu sojoji da suka yi juyin mulki sun ba da hujjoji da dama da suka kai su ga yin wannan juyin mulki. Gamace Muhammadu ɗaya ne daga cikin jagororin ƙungiyoyin fararen hula da suka jima suna wannan kokowa.
Cewa an yi ma ƙasa walaƙanci, an yi almundana da babakere da arzikin ƙasa, an yi ta'asa na ba digi na hita hankali, an ma demokarasiya kariya inda babu gaba. Kuma muna ganin lokacin da Muhammadu Issoufou yake firizidan shekara 10, kowa ya san da sun yi ɓanna, tunda turawa da manka kora shi ya kawo su, bai tambayi 'yan ƙasar Nijar ba.
A fuskar ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da a baya su ma suka mayar da wannan kokowa a matsayin kokowa tasu, na ganin cewa shi fa batun yaƙi da cin hanci da almundahana da dukiyar ƙasa dole ne fa sai an ba gawa kashi dan mai rai ya ji tsoro. Omar Adamu shine shugaban ƙungiyar da ke kula da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Stop Corruption.
Kowa ya san bannan da aka yi a Niger lokacin Issoufou Mahamadou ba taɓa yin shi a wani lokaci ba. Kenan dole ne in dai ana son gaskiya ya kamata a ce shi ma da kanshi.
Gurfanar da shi.
Sai dai daga ɓangaren ƙungiyar nan da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da shimfiɗa demokarasiya ta Sedel da Ashbar Niger, ta bakin shugabanta Alhaji Baba Elmakiya, su fatansu shine su ga tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou ya fuskanci shari'a domin ya wanke kanshi kan zarge-zargen da ake yi masa.
Ba muna fatan a gurfanar da shi ne ko a masa wani abu, a'a, ya kamata ya je ya ba da bayani shi ma kamar yadda waɗanda ake tuhuma su ma suna zuwa suna karɓar kira kuma suna ba da bayani. Kowa bai wuci doka ba domin al'umma na Nijar gaba ɗaya ta san me ya faru.
Sai da duk waɗannan batutuwa da ake yi na cewa sai an kama tsohon shugaban ƙasar na Nijar Issoufou Mahamadou, masu yin hakan tamkar sun jahilci doka da abin da kundin tsarin mulkin ƙasar na Nijar ya tanada kan haka. Domin a cewar Atto na Maiwa, malamin shari'a a jami'ar birnin Tawa, kama tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, dokar da ya yi mulki a ƙarƙashinta ba ta yi tanadin haka ba.
Wannan abu ne wanda a dokance baya yiwuwa, saboda kundin mulki na ƙasa wanda ya yi jagoranci a ƙarƙashinsa ya ce shugaban ƙasa ba a hukumtar da shi ba bisa ga laihuhukan jagoranci wanda ya yi, in dai ba laihin cin amanar ƙasa ba ne. Ka gani, aka yi la'akari da wannan yanayi, to lallai a ce wannan manufa ta a gurfanar da tsohon shugaban ƙasa a dogance manufa ce wadda ba ta tasiri.
Abin jira gani dai shine kowace amsa su hukumomin na mulkin soja za su bayar a kan wannan batu da ake cece kuce a kansa na tsohon shugaban ƙasar Issoufou Mahamadou, wanda har yanzu yake a matsayin shugaban wannan tsari na kasuwanci na bai ɗaya na ZLECAf na tarayyar Afirka, inda bulaguransa kadai ke tayar da cece kuce mai yawa a ƙasar ta Nijar.
Ku cici ku cici tunda wani bi gani ke kamar ma 'yan jarida kuma kun yi son jin daɗin zancen game da wasu. Me in aka kama lakwal, Allah ba mu iko muka fara da matsalolin mu namu wanda suka ci mutu a ƙwarya, muka inda muka hau, sai mu zo mu zamna da sabon magajin gari wanda soja suka nada. To ga matsala wannan wanda ba yau ba ba tana cin tuwo a ƙwarya, ya za a yi a warware ta in?
Jaridar nan ta Le Canard en Furie ta wannan mako ta bugo a shafinta tana cewa ana nan ana binciken tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, idan har an same shi da lafi za a karɓe kadarorin shi da ya mallaka ba kan ƙa'ida ba. Isuhu Kado na ɗaya daga 'yan farar hula masu bin diddigin wannan magana, yana cewa.
Shi dai yanzu ana nan ana bincike. Kasan shari'a ba ai shari'a ba, mutane dai ne ke kucece kucecen su. Ana nan an ba juge d'instruction da gendarme sun saurare shi. Sai an saurare shi an kare enquête. A ce ga abin da aka tuhuma shi da shi, a ce to menene hujjar shi, shi ya ba da hujjar shi ya kare kanshi. Sai an tara wannan duka wannan jawabin cikin takarda, sannan a koti ta hau. Koti ita ce ya kamata ta ɗauki mataki, hukunci za ta yi mishi ta yi mishi, in kuma wanke shi za ta yi ta wanke shi. Yanzu dai mutane kucece kucece ne dai suka yi haka nan, tunda koti ba ta hau ba bisa shari'a, koti ita za ta yanke mishi hukunci. In tana zargin shi da laihi, ta ce ga abin da doka ta ce bisa laihi kaza haka, ce a buge shi da doka. Tunda koti yanzu ba ta hau ba, da wuya mu yanzu mu ce ga hukuncin da za a mishi. Mutane maganganu ne da suke. To ni sani na ban san ba an taɓa hidda ma wani ɗan Nijar a ce an hadda mishi takarda mai cewa shi cikakken ɗan ƙasa ne. Ga sani na babu wannan lokaci. Abokin ku wannan ɗan jarida Baba Alfa shi ɗaya ne an kai ma haka nan. Shi kuma nan Nijar an ka aihe shi, nan ya girma, shi na da mata 'yan Nijar. Doka ta ce tun da shi na da mata 'yan Nijar, ɗiyan shi 'yan Nijar, shi na an ka aihe shi. Doka ta ce a bashi takarda ta cika shi ɗan ƙasa. Tun da bai san Mali uwa kakan nan shi ne a Mali. An ka yi mishi hukunci, an ka ɗauke shi an ka je shi Mali, an ka bar shi can. Can Maliyan ba su san shi ba tun da bai da takarda ta shi cikakken ɗan ƙasan Mali ne an kai. To wannan abun ya kawo matsala, masu kare haƙƙin ɗan adam sun ta kuce kuce bisa. Kaga da an kai juyin mulki ya dawo yana cina nan garin. Wannan ne ɗaya na sani an taɓa yi. Shi ma ba cikin doka ba ne an kai shi, cikin asala ne an kai shi.
Ƙasar Mali ta dakatar da kafar talabijin nan ta Faransa wadda ake cewa TV5 a dukkan faɗin ƙasar ta Mali gaba ɗaya. Me ke faruwa? Ga ɗaya daga cikin 'yan jarida Yame, Abdullahi Isaka.
Bisa zance ake yaka yawanci bisa kafofin watsa labarai ko kuma bisa réseaux sociaux. Wannan haka da ta faru cin zawatan, lalle lalle su wannan TV5 cikin an sani kamfanin watsa labarai ne na Turai, na Faranshi. Ka gani yanzu da aka je aka yi abin da ya faru wannan cin zawatan kin, sai suka hito karara suka ce a'a, sojan Mali sun maka ma 'yan yara wuta.
Sun toye yara, sun sheho musu bambu, sun toye yara. To kaga harkar da aka yi ta Tinzaouaten yanzu akalla an yi wata 2 ko wata 3. Ba wanda ya ji wata UNICEF su da ke kula da yara sun taso sun ce ko an yi kaza ko an yi kaza, ba a shi ba sai yanzu. To kaga abin sai ya kame ma hukumomin Mali kai. Wannan hukumar tasu ta zartarwa wadda take kula da harkokin jarida da labarai wanda ake ba da, da ta ga abin da sai kin tace a to ka gani waɗannan ana sun suna.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda al'amura suke wakana a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu, wanda na san cewa kai ma idan kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar za ka iya fitowa ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka darajar ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashenmu gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka muna roƙon Allah duk wani musulmi da yake kowace ƙasa, Allah ka tallafa mai ka agaza mai, kuma Allah ya ba mu ikon yi masa biyayya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro mutane da yawa suna maganganu a kan wannan rahoton da suka saurara. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da rahotannin nan da suke ta yawo a kafofin sada zumunta akan abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar? Haka zalika kai me za ka iya cewa idan kana ɗaya daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar a dangane da maganganun da suke ta yawo a kan sakin shugaban ƙasa na tsohon shugaban ƙasa wato Bazoum, wanda a yanzu haka ka san cewa tun bayan juyin mulki yana nan a ƙulle, wanda kuma an bayyana cewa ba ƙullewa irin wacce ake nufi ba, ma'ana yana yawonsa yana shaƙatawarsa a inda yake, domin kuwa ba a yi mai wani takunkumi wanda a yanzu haka za a ce an tsaurara mai ba, sakamakon yadda labari yake ta yawo a kafofin sada zumunta. Domin kuwa shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya fito ya bayyana cewa duk wani jin daɗi suna ba wa tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Haka zalika wasu da yawa sun fito suna ta soki burutsu a dangane da batun juyin mulkin da aka yi a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda idan ba za ka manta ba a yanzu haka kusan shekara ɗaya ma kenan da yin juyin mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wasu batutuwan da ka ji da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Wanda a yanzu haka mai sauraro, kai ma na san cewa da kake sauraron wannan rahotannin, na san cewa ka ji matuƙar daɗi sakamakon rahotannin da muka kawo muku a halin yanzu. To mai sauraro, sai mun ji daga gare ka. Kada ka manta dai idan har baka danna mana subscribing ba dai muna ƙara tuna maka ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.